Wanda yake da salati ɗaya da ya fi mu dai ku muka sani. Wallahi tallahi amanan muna hannunku. Idan kuka kai mu wajen wuya, za mu je mu yi shari'a da ku a gaban Allah. In kuka yi tsakaninku da Allah ba dan kuɗi ba, kuka yi abin da ya kamata, masha Allahu, Allah ya muku mafita a duniya, Allah ya muku mafita a lahira. In kuma kuka je kuka yi abin da kawai dugu-dugu, ku dai ku samu ko za mu shiga wahala, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba za mu yafe muku ba. Yawwa, kuna da fawa da damar da ba mu da shi. Da haka ku je ku yi abu fi sabilillahi. Mata za a sa su su yi zaɓe da yara, ga rana, ga damuwa, ga matsala, amma watakila in aka fara samun matsala daga wurinku, matsala ta faru. Duk yawan mu nan muka yi sallah, idan liman ba shi da alola, aka gama ya ce ba shi da alola, shi kaɗai ya samar mana matsala. Delegate, ku manya ne. Delegate, kuna da daraja. Wallahi ku riƙe wannan daraja. Kada ka kuskura ka cika aljihunka a ƙona anguwanku. Kada ka cika aljihunka a ƙona garinku. Ba ka da wajen da za ka zauna ka ci. Akwai garurukan da yanzu idan siyasa ta rushe ta ɓaci, to al'umma sun ɓaci. Idan siyasa ta gyaru ta yi kyau, al'umma sun gyaru sun yi kyau. Kada ku kuskura ku ɗauka cewa wani zai iya muku mafita. Kuna ta ɗore-ɗore a sama cewa ai mafita da gyara sai wane. Kul, wallahi tallahi mafita da gyara sai Allah. Amma mu muna kyautatawa na zato za mu zaɓe shi misali. Amma wallahi tallahi kuskure ne dangane cewa ai ba wanda ya isa sai wane. To an yi ba wanda ya isa sai wane a wata ƙasa, kuma an gane bai isa ba. Ashe abun na Allah ne. Mu maida al'amarin zuwa ga Allah, mu dogara ga Allah, mu miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah. Allah ka miƙa hannun ƙasan nan a hannun waɗanda za su ji tausayinmu, a hannun waɗanda za su ji kanmu. Allah ka dawo da Najeriya nan aminci. Allah ka ba mu daman mu ci gaba da bautata maka da yin karatuttuka da wa'azuzzukan mu cikin aminci. Ya Allah, duk tsadar rayuwa ka kau da ita, masifar yajin aiki ka sa ta zama tarihi a Najeriya. Ya Allah, ka sa kowane talaka ya fi ƙarfin abincin da zai ci, ya fi ƙarfin asibiti, ya fi ƙarfin makarantar 'ya'yansa, ya fi ƙarfin in baƙo ya zo ya ji kunya. Da Allah muka samu wannan ba mu ce alhamdulillah ba? Allah ya sa kowane talaka ya biya kujeran haji da kuɗinsa, ba kujeran haji a wata ƙasa da take neman dosan miliyan 3 ba. Allah ya sauke wannan masifa.